To amma na san tambayar da yake shine yana nema kila ko ya samu halacci na yin bol ɗin. Wannan shi yake nema ya samu, saboda ka san mutum ko ƙwaya yake sayarwa, to zai ta ƙoƙarin ya za a yi ya kwalmaɗa tambayarsa ta yadda za a yi ya samu halacci. Shi ko malami bai isa ya ba da halacci ba, bai isa ya ba da haram ba sai Allah. Domin ba mai haƙƙin halattawa sai wa, ba mai kuma haƙƙin haramtawa sai Allah. Saboda duk yadda ka malkwaɗa tambaya, yanzu yana jingina ta zuwa ga sana'a ce domin a ji ko za a iya karɓansa tun da sana'a yake yi. Kuma gashi kullum addini yana cewa a yi sana'a, to ya cikin sana'o'in akwai haramtattu ko babu? To malamai sun faɗi wasu sharuɗa da ba za su kasa kamar 10 ba idan kana son ƙwallo ya zame maka halal. In an cika waɗannan sharuɗa babu su a ciki, to shi kenan. Lajina ta malamai adda'ima wadda suka yi fatawa, malaman duniya ne suka zauna suka yi fatawa. Ya zo a cikin fatawarsu da ake cewa masdar kenan, maraje, reference da suka yi, Al-Islam Su'alun wa Jawab. Suna buga tambayoyin a ciki sai a bai da su littafi. To a cikin littafin, a juzu'insu na 15, a shafi na 238. Ina ba da waɗannan ne saboda na san matasa suna jiran ƙiri su samu dama. Kowa yanzu ya kashe kunne, saboda yawanci duka wanda kaga yawan sun ci su ba hula ɗin nan suna yin bol in masu abu. Saboda haka shi yasa yanzu kowa ya kashe kunne ya ji. To ɗauki bironka da alƙalami sai ka fara rubuta sharuɗan da malamai suka bayar. Idan bol ɗin da kake zuwa ta cika waɗannan sharuɗa, to shi kenan za a iya ce maka ya halatta. In bata cika ba, haramun ce. Shi ne kawai. Sharaɗi na farko, ka suturta tsiraicinka, saturul aura. Suka ce abinda za ka rufe shi ne ya zama ma baina surrati war rukba, duk ya zamanto a rufe, daga gwiwarka har zuwa kafaɗarka duk ya zamanto a rufe ne. Ba za a ga cinyarka ba, balle a ga cibiyarka. Sharaɗi na farko kenan. Ka samu wannan ko? Sharaɗi na biyu, bol ɗin ta zama adamu tadyi'us salawat, kada ya zamanto a cikinta an tozarta sallah. Ma'ana komin yadda ake wasa za ku bari in lokacin sallah yayi, ba za ku taɓa lokacin Ubangiji ba. Amma in bol ɗin ku ta ɗauke ku har kuka shiga lokacin Ubangiji, ana kiran sallah ba ku zo ba, to kun yi haram. Kun yadda ko ba ku yadda ba? Kar ma ku yadda. Alla talhi anis salati an waqtiha, kada ta shagaltar da kai daga barin sallah akan lokaci. Wannan sharaɗi na biyu kenan. Sharaɗi na uku suka ce khuluha min alqimar, ya zamanto ta wofantu daga saka kuɗi, kar a sa kuɗi a cikinta. Duk yadda za ku yi bal ɗin ku watse, ko ƙasa da ƙasa ko gari da gari, to kar a sa kuɗi a ciki. To kar a sa kuɗi a ciki, to kaga wahalar banza za ka yi kenan. A ba haka ba ne? Saboda su malaman cewa suka yi la ya juzu an takuna jawa'is min al-la'ibin, yace baya halatta dan bol ɗin da ya buga a bashi kuɗi, baya halatta. To yaya? A sai ku zo mu tafi ai. In kana jin kai ma matashi ne, su ma malaman matasa ne ai, karatu suka yi. Sharaɗi na huɗu suka ce dole a samar da alkhuluqul hasan, a samu kyawawan ɗabi'u wajen masu buga wasan. Na farko daga cikin ɗabi'arsu, su nesanci zagin juna, kuma banda ihu in an sha. Duk abin da suka haka, abin da malaman suka faɗa kenan.
Malaman duniya ne suke magana, ba ni ba ne. Na ya ce saboda, ku saurara, ku saurara, ya ce suka ce saboda ihu, idan ka ji ana ihu, suka ce sautul ahmaq, wato sauti ne na gaɓon mutum, gaɓo ne yake ihu. Ka ji sunan kama gaɓo, wato kafi ƙarfin wawa, ka wuce soko, kafi ƙarfin dolo, sai ka zama gaɓo. In kai ihu an sha, to kai gaɓo ne. Haka malaman suka ce sautul ahmaq ne. Dole in gaya maka dan tambaya kai, ni ban sa ka tambaye ni ba, saboda ka tambaye ni dole in gaya ma gaskiya, saboda amana ce, ilimi amana ce. Tunda ka tambaya dole in gaya ma. Kamar ka kai kanka ne wajen likita, to tunda ka kai kuwa duk abin da ya gano zai gaya ma. To yanzu abin da muka gano sai mun gaya maka don tambayar mu kai. In ka ga dama ka yadda, in ka ga dama ka watsar, za ka gamu da Allah. Sannan suka ce banda wannan kuma adamul adawa, ya ce kada a samu gaba a tsakanin 'yan wasan. Sharaɗi na nawa? Kaga sharaɗi na huɗu, kyakkyawar ɗabi'a. Na biyar, nesantar zagi. Na shida, banda ihu. Na bakwai, banda gaba a tsakaninsu. Sannan na takwas suka ce sharaɗin banda duka, ba a dukan juna a ciki, saboda duk waɗannan nau'i ne na zaluntar wani. Sa'annan kuma na tara sai suka ce banda ɓata lokaci ba tare da fa'ida ba. To idan ka je kai ta yi ba ko kwabo, ai ka ɓata lokaci ba fa'ida. To nan ma kaga suna son su kore ka kenan, su hana. Sai na tara ko? Aga ne ko? Sharaɗi na tara suka ce to adamul ikhtilatir rijali wan nisa, kada a samu cuɗanyar maza da kuma mata a gurin. To sai na 10 ko? Yace kuma na 10 shine adamul muda'ati tafarruq. Yace dole duk abin da zai jawo rarrabuwar kai, ku zo ku tashi kuna zage-zage, kar a yi shi. Ka zo ɗan uwanka musulmi ne, kuna zage-zage akan wancan sun sha, waɗannan su. Yace to kar a samu wannan. Duk wanda aka sha kawai ya zama duk ɗaya ne a gurin ku, ba bambanci. Ba za ku ji haushin kowa ba, ba za ku yi zage-zage ba, haka za a watse. Kuna yi? To na 10 ko? Na 11 daga sharaɗin da suka sa, suka ce adamu saddu an zikirillah. Ya ce kuma kada ka yarda don ana yin bol ka rinƙa mantawa da faɗin subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Yace domin idan kai haka to ka shiga wani lokaci da baka ambatan Allah. Sannan na goma sha nawa? Na 12. Yace na 12, kada ƙwallon ta kasance daga cikin wasanni da ake samun ɓarna a ciki. Ma'ana kada wani ya zo yana shan taba a gurin, ko kuma a zo da wasu abubuwan da ba su dace ba ana ci, ko wani abu mai kama da haka, ko a zo ana kiɗa, ko ana wasu abubuwa. Ya ce idan bol ta cika waɗannan sharuɗan duka babu su, to ya halatta ka je kai. Amma idan kasancewan ba za su cika waɗannan sharuɗan ba, to bol ɗin ta zama haramu. Ba ruwana, tambaya ta kai wallan, kuma sai dai ka je kai ta zurutu. Amma na san waɗannan malaman da suka yi fatawa na duniya sun fi ƙarfinka, wallahi sun fi ƙarfinka. Ko a nan garin ma babu irinsu, domin malamai ne zaɓaɓɓu wanda lajnatu da'ima idan wani abu ya taso na duniya to su ake tura ma tambayar su. Shi yasa na baka reference da littafin da fatawar da nambanta duka na gaya maka. Don haka ya rige maka yanzu. Ni dai na sauke amana, Ban san kuma kai ko za ka ɗauki amanar ba, ko kuma za ka je ka yi saɓanin haka. To shi yasa wani lokacin la tas'al an ashiya, wani lokacin kada ka tambayi wasu abubuwa, saboda idan ka tambayi wasu abubuwa, to in an baka amsa za su munana maka kuma za su takura ka, kuma watakila ba za ka bi ba. Daga lokacin kuma da ka yi tambaya aka baka amsa ka ƙi bi, to ka kafa ma kanka hujja har a wajen Allah, kai mai laifi ne. To shi yasa la tas'al an ashiya in tubda lakum tasu'ukum. Wani lokaci Alqur'ani yake cewa kar ku yi wata tambayar, in an yi tambaya za ta munana muku. So wannan shine.